Yaren ƙasa an ɗauki Hausa an sa. To manya ne suka leƙa suka ga abin da ya kamata su yi, suka ɗauki yare bisa. Ai akwai abubuwa wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa kowa ya yi magana a saman su, babu wanda ya magana sai a saman yare. Ni kuma sai nace gani maganar yare ba ita bace ya kamata mutane su yi. In suna da wata magana ya kamata su to su yi wata magana, ba maganan yare ba. Maganan yare wannan magana ce ta cikin gida tsakanin wa da ƙane ne da yayu. Wannan dama an saba ganin irin wannan abubuwan suna ta wakana ko a cikin gida ma, inda famille uwa ɗaya uba ɗaya haka tana kasancewa. Barantana a ce ɗauko dan yau an zaɓi shugaba in suna ba kuma yaran da ba Canin ba ne ya ɗauko shi, ba sai na ba ce ta ɗauko ta ɗora shi ba. A 'yan Nijar ne suka aka tambaya me ya kamata a yi kuma wani yare ya kamata a ɗauka a ɗora a sama, sai aka ce Hausa. Kenan akwai dalili na ɗora Hausa. Ai kuma Hausa ba wani dalili bane za a leƙa za a gani ne kaman ya kamata a ɗora ta ne, ko kuma dan saboda shine yare wanda al'umma ƙasa suka yi yawan shi. Kenan ba wani abu bane ba. Ni abin nan kenan ina magana guda ɗaya a nan gurin, wai ina labusannin da aka yi? Ina magana labusanni da aka yi wanda ya zamanto aka zo aka yi magana aka ce tsakanin 'yan Nijar yanzu an zama ɗaya, kowa ya zama ɗaya, duk abubuwan da ya kamata a yi a Nijar ne, a Nijar, cikin Nijar ɗin za a yi shi. Duk abin da aka wa Zandar tamkar an ma ko ina, in aka ce an ma Maraɗi tamkar an ma ko ina, in aka ce saboda me muna da ƙabilu da dama da ya kamata mu haɗu mu zama ɗaya, tsintsiya maɗarminki ɗaya. Amma sai ya komo saboda wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, wanda yau in aka canza shi aka koma aka ɗauko wani yaren aka zo aka ɗora shi, babu wani abu wanda zai canza Nijar ɗin. Yau a ɗauki Zabarmanci a ɗora shi, babu wani abu da zai canza Nijar. A ɗauki Hullanci a ɗora, babu wani abu, ko Barbarci wanda za a ɗora, ko kuma wani abu Gurmanci ko wani abu makamancin haka. Wajen Allah, 'yan Nijar, me yake samun ku? Menene yake samun ku? Kale ya zamanto mana mu zama ɗan tsako samu ƙaƙi dangi mu. Duk abubuwan da aka yi in ba mu ba kawai na wasu banza ne kawai. Kale zamanto wani abubuwa mana. Mun zo mun sha wajen wata 3 zuwa 6 a escadrille, muna nan kan ma a haɗe, babu yaran da babu a wannan gurin. Niger babu inda ba a zo an yi labusannin nan ba. Labusannin nan ba ƙariya ba ta yi kuma ko yau Cani bayyana labusanni a cikin ta muke a kullum. Zance na ƙasa sai ɗan ƙasa. To in dai har mun yarda da gwamnatin CNSP tana da adalci, kuma abin da ta yi bisa adalci ta yi shi, bai kamata ba ma wasu su huto suna magana ma suna cewa abin da aka yi bai kamata ba. Menene wanda bai kamata ba? Menene wanda bai kamata ba? 'Yan Niger, dan Allah mu gamu mu san ciwon kanmu. L'honneur de la patrie là, wallahi ba a banza aka haɗa shi ba. Labusanni ba banza aka kirkira shi ba. Buzu, Bahaushe, Bazabarme, Buhullace, Kanuri, wane ne da wane ne, duka mai ƙasa ne. Nijar ita ce a gaba da komi. Nijar ita ce a gaba da komi. Nijar ita ce gaba da komi. Allah sa mu fahimta. Amma gaskiya mu canza tsarin mu gaskiya. In dai zai zamanto cewa kawai duk abin da za a yi a cikin yare idan ba nawa aka ɗauka ba, na kowa banza ne. So wannan ba hanya bace mahuta. Da ni abin da yake mini ciwo a matsayina na ɗan Nijar, ba wai yaren da nake cikin shi ba, ba Haushe ne ni ko Buzu ne ko Barbare bare ba. Ni abin da yake mini ciwo wallahi in ji ma wani iya maganan kabilanci, wannan abin haushi yake bani. Daga na ji kalmar ka ta zo da kabilanci, wallahi ka fara bani haushi duk irin san da nake ba. So ya kamata mu gane ma juna, mu fahimci juna, kuma mu gane Nijar duka Nijar ce, kuma ɗan Nijar ɗan Nijar ne. Yau in an ɗauki yaren Hausa an ce shine langue officielle, langue nationale, langue nationale cikin ƙasa, ba ana nihin an ɗauki ƙasar bace ba, ba an ɗauki Nijar ɗin bane ba an damƙawa Bahaushe ba. Ba haka ake nihi ba. Yare ne aka ce da wani yare za a yi magana, saboda Hausa ita ta zama ruwan dare gama duniya, ba wai a cikin Nijar ba, a duniya ma ana sauraron ta. Dalilin da yasa a yi magana yadda kowa zai fahimta, yare ne ake magana. In hullanci na sawa, in hillanci na sawa kowa ya fahimta in an yi magana da hullanci a Nijar, ba wani abu ne ba, sai a ɗauki hullanci. In Barbarci, in Zabarmanci, in Buzanci, in menene aka ɗauka, duka ɗaya ne ba. Daga canza yaren, daga ɗora yaren Hausa a matsayin yaren ƙasa zawa yau, ni ban ga wani abu da ya canza ma Nijar ɗin ba. Ban ga wani abu da ya canza ba.
Kuma ba wani kaso aka hudda aka ba Bahaushen ba. A'a, kawai an ɗauki yare ne, kuma an ɗauki yaren ne ba wai dan ya hi kowa bane ba. Ba dan ya hi kowa bane ba. Ba kyau muka hi ku ba, ba kyau suka hi mu ba, kawai yare ne wanda aka ce wanda shi ne hi yawa, kowa yake amfani da shi. Gaskiya Nijar mu zama ɗaya kuma mu zama maza. Wasu abubuwan in aka tsaya ka leƙa, za a gani kamar wani lokaci ne da wasu suke so su yi amfani da shi a baya ba samu ba, kuma yanzu suke so ta wannan matsalar ta yare su soko mana shi dan saboda su haɗa kanmu ya zamanto muna cin juna. Ba kun bane ba. Ya kamata mu gane